Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, muna ƙara yi wa al'ummar jihar Kano godiya duba da irin yadda suka taya mai girma gwamna addu'o'i daban-daban akan Allah ya bamu nasara. Ina so in gaya wa 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya duk a inda suke a faɗin tarayyar Najeriya, a duk inda suke kuma a duniya, su fito su yi wa Allah godiya kuma su yi munna. Wannan hukuncin da ya faru a yau, cikin yadda Allah da amincin Allah, jam'iyyar NNPP da al'ummar jihar Kano su suka yi nasara. Na farko dai, waccan kotu da ta yanke hukunci akan cewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta shiga ta zare masa ƙuri'unsa, to yau cikin yadda Allah da amincin Allah an dawo da wa'annan ƙuri'un. Yanzu magana ce guda ɗaya tak ake yi, shine appeal court ta ce gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Wannan shine kawai abin da ta tsaya, ba ta ƙara komai a kai ba. Hukunce-hukunce sun fi 100 akan cewar jam'iyya ita ce take da iko ta ce wane ɗanta ne, wane ko ba ɗanta ba ne. Don haka ina so in ga al'ummarmu, musamman al'ummarmu 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, a duk inda suke su fito su yi murna, su yi celebration. Cikin yadda Allah da amincin Allah, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf wannan shekara 8 ɗin sai ya yi ta. Kuma yau mun samu nasara, mun kuma samun nasara. Waɗannan ƙuri'u gaba ɗaya a hukuncin da aka yanke guda 166,000 an dawo da su. An faɗa waccan kotu ba ta da wuri, ba ta da wuri. A guri ɗaya ne kawai aka yanke hukunci mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne. Don haka wannan hukunci, cikin yadda Allah, za mu ɗaukaka ƙara, za mu tafi Supreme Court. Kuma Supreme Court ta yi hukunci tsakanin Sanata Ahmed Lawan da Minista Sharu Macina. Shi Ahmed Lawan ma bai ma shiga cikin primary election na APC ba, amma da aka je Supreme Court, jam'iyya ta bayar da Ahmed Lawan a matsayin ɗan takarar sanata. Sai Supreme Court ta ce jam'iyya ita ce take da iko ta ce wani ɗan jam'iyya ta ne, wani ba ɗan jam'iyya ta bane. Da haka ina tabbatarwa da 'ya'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya, cikin yadda Allah da amincin Allah, a duk inda suke su fito su murna. Nasara, wannan nasara ce, nasara kan nasara, kuma za mu ƙara samun nasara. Jama'a, salamu alaikum.